السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV a nan a wannan watan na watan Ramadan mai albarka. Allah ta'ala ya ba mu albarkacin da ke cikin wannan wata. A yau za mu sake kawo muku wani wato hanya da za a warware sihiri, kuma wannan sihiri ɗin kowane iri ne, ko da baƙin aljani aka tura mutum mai cutarwa wanda ke haddasa mai matsaloli daban-daban. Shin matsaloli ne na rashin lafiya ko wanda ake kira sihirul marad kenan, ko a'a yana haddasa ma mace ta riƙa samun matsala tsakaninta da mijinta, ko miji ya riƙa samun matsala tsakanin shi da wato matansa, wato sihirul firaq kenan, ko kuma aljani ya zo ya riƙa haddasa mutum matsaloli a ɓangaren kasuwancinsa ko aikinsa ko wani abu. To idan akwai irin wayannan matsalan da muka ambata ko wani wanda yake da alaƙa dai da sihiri, wannan hanya da za mu faɗa, idan mutum ya yi itikadi da wato mu'ujiza na Alƙur'ani, ya yarda da cewa Alƙur'ani littafin Allah ne saukakke, kuma Alƙur'ani mafita ne, Alƙur'ani magani ne, da izinin Allah wannan sihiri ɗin zai warware. So da yawa wani lokaci i'tiƙadinmu, imaninmu da dogaranmu ga Allah yana da tasiri sosai wajen kowane aiki da za mu yi, walau addu'a ko ɓata sihiri. Idan mutum yana yi yana shakka ko wani makamancin haka, to zai iya samun kaga ya yi amma bai ga biyan buƙata ba. Amma wanda ya yi yana mai fawwala al'amarinsa ga Allah, yana ganin cewa Allah shi zai ba shi waraka, yana ganin cewa Alƙur'ani hanya ne na samun waraka, to insha Allahu azim in yayi irin wayannan ayyuka, nan da nan zaka ji ya ce da yayi wannan kaza ya samu lafiya. Ba tare da na cika ku da dogon surutu ba, abubuwan da za ka haɗa wato wannan magani na karya sihiri shine kamar haka. Na farko, ana son a samu garin ganyen magarya, ko mu ce garin kunnuwan magarya, don na san akwai bambancin Hausa. Mutanen Nijar suna ce ma ganye, mu nan muna cewa ganyen magarya, mutanen Nijar suna cewa kunnuwan magarya. To wannan garin ganyen na magarya ko kunnuwan magarya ɗin shi za a samu, sai ya zama na an busar da shi, sai a niƙa ya zama gari. Idan an samu garin, sai a nemo ruwa wanda zai isa a sha a ɗan yi wanka da shi. To haka sanya wannan ruwan a kwano tsaftatacce, kuma ruwan ya zama tsaftatacce, sai a ɗauko, sai a karanta wa'innan surori da za mu ambata. Sura ta farko, za a karanta Suratul Fatiha. An ce Suratul Fatiha, ana nufin wato sura nan da ake karanta idan za a yi sallah, wanda yake wajibi ne, wato Alhamdulillah Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim har zuwa ƙarshen aya. Sai abu na biyu da za a karanta, sai a karanta Ayatul Kursiyu. A Suratul Fatiha kafa bakwai za a karanta. Ayatul Kursiyu za a karanta ita ma kafa bakwai. Ayatul Kursiyu ita ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm har zuwa ƙarshe. Bayan nan sai mutum ya karanta ayoyi guda biyar na cikin Suratul Baqara, Alif Lam Mim zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin har zuwa muflihun, shi ma kafa bakwai. Sai aya sura ta gaba da za a karanta shine Suratul Kafirun, za a karanta kafa bakwai ana tofawa a ruwan nan. Duk wayannan da muka ambata za a riƙa karantawa ana ruƙa a cikin ruwa, ma'ana ana tofawa kaɗan a cikin ruwan. Suratul Kafirun shine qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun har zuwa ƙarshe, kafa bakwai za a karanta. Sai a karanta Suratul Falaq, wato qul a'udhu bi rabbil falaq, ita ma kafa bakwai. Duk za a yi da niyyan karya sihiri ko in ce lalata sihiri. Sai Suratul Nas. Suratul Nas ita ma za a karanta wato kafa bakwai.
Suratul Nas ita ce Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas har zuwa ƙarshe. To idan aka karanta wannan surorin, idan aka karanta wayannan surori aka tofa a cikin wannan ruwa za a sha, sai a yi wanka da shi. Aƙalla ana yin wanka kwana 3, ma'ana kowane lokacin an tashi za a karanta wannan surorin sai a je a yi wanka. Kowane lokaci in an tashi sai a ɗebo ruwa a zuba magarya a karanta wayannan surorin da muka ambata a je a yi wanka har kwana 3. Idan sihirinka yana da ƙarfi sosai, ka daɗe ka je can ka je can ka yi ta magunguna ba a dace ba, to abin da ya kamata ka yi shine maimakon kwana 3 ka yi 7. Idan ma 7 ka ga baka ga yadda kake so ba, saboda wani sihirin yana da ƙarfi sosai, ka yi shi ya kai sati 3. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala kafin a kammala sati 3 ɗin nan za a samu lafiya, wannan sihirin zai lalace. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo kuma za a amfana. Idan Allah ta'ala ya baka ikon kallon wannan bidiyo, kar ka manta ka danna mana like domin ƙarfafa mu, sannan a sharing wannan bidiyo saboda masu irin waɗannan lalurori su gani su amfana. Mutane da yawa sukan so su tambaye mu don ƙarin bayani akan abin da ya shige musu duhu. To akwai ƙa'idoji kamar haka. Da farko, lokacin tambayoyin da ake mana tambayoyi ana mana ne daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Insha Allah in ka mana tambaya irin wannan lokaci, in dai mun ga tambayan nan mun ga saƙonka, za mu iya ƙoƙarin mu mu maida ma da wato jawabi a daidai wannan lokacin, sai dai in muna cikin uzurin da ya fi ƙarfinmu. Sai abu na biyu, wannan yana faɗa ne saboda wasu sai 11 na dare, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3 da sauransu. So in ka ga ka mana magana ba mu ansa ba, to wala Allah baka yi tambayan ba ne a lokutan da muka bayar. Sai abu na biyu, wasu suna gaggawa in suka turo tambaya. Ya kamata ma in a common sense, ya kamata ka san cewa lokacin da kake tambayan mutum ɗin nan to yana cikin uzuri ne. So sai ka a rage gaggawa, ko kuma yana ƙoƙarin solving ma wani matsala ko yana amsa ma wani, kai kana son dole sai dai a yi attention ɗinka yanzu yanzu kake so a warware ma matsala. Mu zama masu haƙuri a lokacin mu'amala. Sai abu na uku wanda shi ma muna ba da shawara a kiyaye shine muna bayanan nan mu ɗora ma bidiyo al'umma su amfana. Kar ka ga kurin title na bidiyon mu kurin sai ka biyo ka ce mu faɗa ma ba za ka kalli bidiyon ba. Gaskiya ba mu faɗa ma mutane magunguna a ɗaiɗaiku, sai dai wala Allah maganin da ba mu taɓa bayanin shi ba, kuma kai sa'a muna da lokacin da za mu iya gaya ma. Saboda haka ba mutane alƙawarin mutum ya biyo mu WhatsApp ya ce mu gaya mai maganin kaza ba, ba mu yi alƙawarin nan ba. Amma dai insha Allah za mu iya ƙoƙari mu riƙa yin abubuwa na amfanin al'umma muna ɗorawa a wannan channel mai albarka. Sannan kuma waɗanda suke son magungunan mu kai tsaye, in za ka mana magana ka ce magani kake so, saboda su ma akwai special treatment da muke basu, saboda hakan shi ma yana ƙarfafa ayyukanmu. Da wayannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.